Yayin da rahotanni ke cewa adadin fararen hula da suka mutu a Gaza ya haura 35,000, Amurka ta fitar da wani rahoto da ke caccakar Isra'il kan ci gaba da yunƙurin farwa Rafah. To sai dai duk da hakan ta ce za ta dakatar da bata tallafi na makamai. Rahotanni na Amurka wanda ya jima ana jira ya ce akwai yiwuwar Isra'il ta take dokokin yaƙi na duniya ta hanyar amfani da makamai. To sai dai kuma bata sami cikakken dalilin da za su hana ci gaba da baiwa ƙasar tallafi ba. Rahotanni na ci gaba da cewa alamu da yawa sun nuna cewa Isra'il ta yi amfani da makamai da Amurka ta bata wanda darajarsu suka kai dala Amurka biliyan 3 wajen take haƙƙin ɗan adam da kuma cin zarafin fararen hula. Rahotannin ya zo ne bayan shafe kwanaki ana tafka muhawara a sashen binciken sirri na Amurka kan ko za a iya kama Isra'il da laifin yaƙi ko kuma akasin haka. Haka kuma ƙarin bayanai da hukumar binciken wato sirrin Amurka ta fitar ta ce kwanaki 2 kacal bayan da shugaban ƙasar Joe Biden ya yi barazanar dakatar da wasu bama-bamai da makamai artillery, wato matuƙar ƙasar ta fara kai hare-hare a Rafah.